Ke kawo rashin zaman lafiya da abubuwa makamantansu. Tare da ni a cikin shirin, kamar yadda aka saba, mata da Malam Ali Ahmad Daneji, wanda lecturer ne a ɗaya daga cikin makarantu, musamman na kwalejin fasaha Poly ko da ke nan jihar Kano. Aka kalam na kurka da shigo.
Na barka dai, Malam Bashir.
To, ban sani ba ta ina za a kalli wannan, za a biyo mana wannan al'amari za mu bayani.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To Malam Bashir, kamar yadda dai muka sha tattaunawa kusan shi akan zaman lafiya da wanzar da shi da kuma kawar da tsatsauran ra'ayi da tashi-tashin hankula. To, ɗaya daga cikin jigon abin da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske shine wato fitar da wani tsari wanda yake da goyon baya na doka. Yana da kyau mu ja hankali kuma mu ƙara nuna muhimmancin shi tsari. Duk abin da aka ce ba shi da tsari, to samun nasararsa zai wahala ƙwarai da gaske. Abin da aka ce kuma doka ba shi da backing, abin da bature ke kira backing, ma'ana ba shi da goyon bayan doka, to za mu iya cewa ba abu ne da yake da ba na ba ma, tunda ita doka ita take tafiyar da komai. Idan ya kasance aka ce ga abu ba shi da doka, kuma doka ma ita take nuna abu daidai ne ko ba daidai ba ne. Da doka ita ce take cewa wannan laifi ne ko ba laifi ba ne. Doka ita ce take ba da dama ya kasance in ka yi abu zai kasance ba wanda zai iya taba ka ko kuma ba za a iya hukunta ka ba. Sannan kuma a ce idan ka yi kaza, wannan laifi ne kuma wajibi a hukunta ka. Hakan ne ya jawo da yawa za ka ga cewar wasu wani abin a wani garin ko a wata ƙasar ko a wani community din yakan iya zama laifi, a wasu community din kuma yakan iya zama ba laifi ba. Wannan shi ke nuna maka ƙarfin doka, ita ke take fassara ko menene. To, idan ana magana akan wanzar da zaman lafiya da kuma kawar da tsatsauran ra'ayi, wanda kuma shi to zaman lafiya shine kashin bayan rayuwa gaba ɗaya. In na ce kashin bayan rayuwa, ina nufin cewa dukkan wasu abubuwa da muke yi na day to day activity, ma'ana na yau da kullum, zaman lafiya ne ke ba da shi. Idan ya kasance babu zaman lafiya a kowane irin al'umma ne, to ba wani abu da kuma zaka ga ana ƙoƙarin yi illa a dawo da wannan zaman lafiya din. Domin muna ganin cewar inda aka samu matsaloli ta zaman lafiya, da wuya ka ji ana magana kiwo ko noma ko harkar lafiya ko samar da titi ko wani abu na ci gaba. Abin da kawai ake kokawa shine wato samar da zaman lafiya din. So idan muka yi maganar policy ko kuma wani daftari da a hukumance ya kamata ita hukuma ta samar domin wanzar da zaman lafiya, to muna magana akan wani tsari wanda aka zauna masana suka fitar da shi, wanda ya samu goyon bayan doka kenan. Ma'ana in muka duba da yawa za mu ga an ce gwamnati tana da policies da yawa. Policy shine wani daftari da aka fitar bayan nazari mai tsawo akan hanyar da za a bi domin a cimma wani abu. To, shi harka ta zaman lafiya abu ne da yake da faɗi ƙwarai da gaske, abu ne wanda kuma yake da buƙatar masu ruwa da tsaki daga kowane ɓangare su zo saka hannu a cikinsa, domin shine wato a kan bayansa ne ake ɗora dukan wasu abu na ci gaba. Abu na farko da ya kamata a ce gwamnati ta yi shine wato gina zaman lafiya ɗin tun daga tushensa, daga gida kenan. Idan mun ce gina zaman lafiya tun daga tushensa, muna nufin daga community, daga al'ummar unguwanni, wanda su ne mafi yawanci su ne kusa da al'umma, kuma su suke ganin abubuwan da ake yi, kuma su ne suke da sa ido, sun san wane, sun san gidansu, sun san mahaifansa, sun san kuma wani irin ɗabi'u yake da su, kuma wani irin al'umma yake wato mutane ke mu'amala da su, kuma sun san risks, ma'ana haɗarin da ke tattare da shi idan ya ɗauki wata hanya wadda bata dace ba, ko da shaye-shaye ne ko faɗan daba ko wani makamancin haka. Saboda haka shi policy ɗin ya kamata ya kasance ya ba da ƙarfi sosai ga wato community base, ma'ana daga cikin al'umma kenan, daga tushe. Idan aka yi haka, zai taimaka ƙwarai da gaske domin dakushe shi kansa yiwuwar sa wato tashe-tashen hankula, ba tare da idan ya fara aiko kawar samar da shi ba. Yana ɗaya daga cikin policy ɗin shine wato a yaƙi talauci, domin mun san cewa talauci yana ɗaya daga cikin abin da yake haɓaka tashe-tashen hankula. Idan mun ce talauci yana ɗaya daga cikin haɓaka tashe-tashen hankula, nan muna nufin cewar duk mutumin da ya kasance ya kasa samun abin da bature ke kira basic needs na rayuwarsa, wajibabbin abubuwa da rayuwa take da buƙata domin ta tafi daidai, to akwai high tendency, ma'ana akwai yiwuwar ya shiga layi na wato tashe-tashen hankula, ko kuma waɗanda suke da tsatsauran ra'ayi abin da ya shafi addini.
Ko abin da ya shafi wani abu su iya saurin ribatarsa a irin wannan yanayin. Saboda shi abubuwan da aka ce wajibi ne na rayuwa, muna magana akan cewa ɗan adam yana buƙatar abinci, yana buƙatar muhalli, yana buƙatar ma'ana wajen zama kenan, yana buƙatar sutura. Mu ajiye zancen abin hawa, wannan wata dama ce take ba da shi, amma dai yana buƙatar abinci, sannan kuma yana buƙatar lafiyarsa. To idan ya kasance ɗan adam ya kasa samun wa'annan basic needs din daidai da gwargwadon bukatunsa, To wannan shine domin
ba abin da ba zai yi ba. kowane tsari da ta zo zai iya haɗuwa da wasu su rusa shi.
Kwarai kuwa, ai to mun gani cewar musamman mu ɗauki abinci misali, wanda shi ɗan adam yake da buƙata na farko. Mun ga misalai da yawa da ɗan adam yake iya yin abubuwan da hankali ba zai ɗauka ba saboda ya ci abinci. Akwai abubuwa da yawa da suka nuna cewa ɗan adam yana iya cin naman jikin ɗan adam idan ya tsinci kanshi a wani yanayi na wato yana buƙatar ya survive, yana buƙatar ya tsira da ran shi. Saboda haka idan har ana so in fitar da wani tsari ko jadawali na wanzar da zaman lafiya a hukumance, to wajibi ne sai an yaƙi talauci. Bayan an yi yaƙi talauci, kamar yadda muka yi magana na farko, shine a ɗauko shi daga kuma tushensa, shine community base. Ya taho tun daga nan, ya kasance an fitar da wani tsari da zai ƙarfafa wa al'ummar unguwanni sa ido akan me yake gudana a rayuwarsu, musamman matasa. Mun san cewa kaso mafi yawa na abin da ake kira tashe-tashen hankula, ko da faɗin daba ne, ko kuma sace-sace ne, ko kuma wani irin ƙalubale, ko kuma kowane irin tashin hankali da ake magana a kai na siyasa ne, matasa su ne suke taka kaso kusan 80% na wannan tashe-tashen hankula din. Saboda haka dole ne a mai da hankali akan abin da ya shafi wato matasa. Sai kuma a dakushe dukkan wasu abubuwa da su waɗanda suke agents ne na wato tashe-tashen hankula za su yi amfani da wato dama, a dakushe dukkan wata dama da za a iya samun waɗanda su burinsu shine a tada hankali su yi amfani da ita wajen tada hankali din. Abin da muke nufi a nan shine gwamnati za ta sa masana su kalli wani irin hanyoyi ne za a toshe ga waɗanda suke da wannan muradin na cewar a tada hankali domin cimma wata manufar tasu. Saboda duk abin da muka masana suke gaya mana cewa shine duk wani tashin hankali da ka gani, duk wani rashin zaman lafiya da muka gani, to akwai wanda suke amfana da wannan rashin zaman lafiya. Kuma wani a yanayin zuciyarsa zai iya yin ko me ya kamata shi a wajensa, ko kuma domin wato ba ma dan ya rayu ba, wani a ƙudurinsa da yadda ya ɗauki rayuwarsa zai iya yi saka al'umma miliyan da yawa cikin kuncin rayuwa saboda shi buƙatar kansa kawai. Saboda haka dole ne a san wani irin damammaki suke amfani da shi domin su tada hankulan mutane, domin ita kuma gwamnati ta fito da jadawali da tsare-tsaren da za su iya dakushe dukan wannan abubuwan. Wannan shine abin da zan iya ci a wannan gaba.
Amma yawanci za ga gwamnatoci sun fito da tsare-tsare sai a masu ca. Yanzu kamar kwanakin baya da aka taɓa cewa za a yi dokar nan ta kula da ko hukunta laifuka na cyber, wane ne ake ce mishi?
Cyber security.
Yawwa, sai aka yi catin cewa za a danna haƙƙin ɗan adam, za a yi kaza, za a yi kaza. Kuma ana ganin wasu abubuwan da ake za a kafafen sadarwa da makamantansu, za ga abubuwa ne masu illa ga tsaron ƙasa da sauransu. Me yasa ƙasa suke wannan abin kallo irin wannan farko?
Wato abin da ke babban kalubalen da muke fuskanta tsakanin al'umma da gwamnati shine wato lack of trust, rashin yadda. Duk inda aka sai da waɗanda ake jagoranta da ita gwamnati akwai ƙarancin rashin yadda, shine kowane irin kuduri, kowane irin daftari ka gabato mata, ka gabato al'umma, za su zama suspicious, abin da bature ke kira suspicious. Za su tsargu, anya ba wani abu aka kudunduno domin a cutar da su ba. Ta ba da misali akan cyber security, wannan kuɗi da ake cewa za a ringa deducting from, za a ringa cirewa daga kuɗaɗen mutane na transaction domin a inganta tsaron abin da ya shafi harka ta tsaron internet wanda mutane suka abin nan. Ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane ba su ba da goyon baya ba, saboda ai ba su gani a ƙasa ba. Wannan ya samu asali ne tun daga irin gwamnatocin da muka ringa samu a wannan ƙasar a baya, wanda mutane suka kusan gwiwarsu ta kare akan ingancin shugabancin da yake faruwa. Amma dai abin da yake da buƙata, abin da yake kamata mu sani shine dole ne mu buɗe idon mu kuma mu ringa kallon abubuwa a yadda suke, yadda ya kamata mu kalle su. Akwai abubuwan da ba za mu ce kawai gwamnati ta bujiro da su ba, za mu kalubalance su. Akwai shirye-shirye da tsare-tsare da gwamnati da yawa take zuwa da su wanda suna buƙatar goyon bayan mu 100%. Mu wanda ake jagoranta, duk abin da aka kawo mana, idan har ban ba shi goyon baya yadda ya kamata ba, ba abu ne da zai kai ga nasara ba, kuma ba za mu iya samun Wato alfanunsa ba. Amma tambayar da kai akan mutane su yaƙi daftari ko wani tsare-tsare na gwamnati, wani abu ne da ya kamata gwamnati ta mai da hankali wajen building confidence, ma'ana ta gina wani yarda da aminci da kyakkyawar alaka da wanda take jagoranta, ta yadda zai kasance sun dafa kuma sun ba da irin tasu gudunmawar wajen wato ba da goyon baya ga kowane irin tsari aka gabatar da shi.
Kamar an tashi irin wani abubuwan kuma aka ga cewa yawanci ko ƙwararru ake iba wanda ba san matsalolin al'umma ƙasa ƙasa banza irin wannan daftarin da sauransu, shi ma na shawara za a baya a nan gurin?
E, wannan abu ne da aka sha ƙorafi a kansa gaskiya, cewar idan gwamnati ta tashi yin wato wani policy ko wani tsare-tsare, akan ɗauko waɗanda su ba su wato ba su shafuwa ko kuma illar da ake ƙoƙarin magancewa su ba sa taɓa su. So yana da kyau ya kasance gwamnati idan ta tashi dukan wani abu da ya shafi policy ko daftari, a ɗauko waɗanda abin yake shafa kai tsaye. Ma'ana mafi yawanci za ka ga cewar wasu lokutan abin da kawai gwamnati takan yi shine za ta ce za a yi sauraren jin ra'ayin jama'a. Kuma shi kansa sauraren jin ra'ayin jama'a, za ka ga cewa shi talakan ko al'ummar da suke zama sun fi illatuwa ga abin da ake ƙoƙari a magance ba shi ake kira ba. Wasu ne waɗanda suke da alaka da waɗannan mutanen da aka ɗora wa alhakin fitar da daftarin suke ba su dama su je su saurare su kawai. Ma'ana wani formalities ne kawai, ba kowa ne ya san ma yadda ake zuwa wato a saurare shi ko kuma ya ba da nashi fahimtar ba. So yana da kyau a nemi waɗanda abin yake shafa kai tsaye. Misali zan bayar, yanzu idan ana ƙoƙarin a magance, a jihar Kano muna fama da rikici da ake yi tsakanin faɗan daba na unguwanni, wanda har a kwanakin baya muna da labari akwai wanda aka kashe, an kashe wani, wani yana tafiya a State Road an tsinci gawa. Wannan wani abu ne da yake da tashin hankali, kuma abu ne da ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari ta magance shi, domin harkar tsaro da lafiya ita ce abin da ya kamata ko ya waje kowace gwamnati ta mai da hankali. To amma abin da ya kamata a nan iri shine duk lokacin da gwamnati za ta yi wani shawara ko za ta fitar da wani tsari ko za ta fitar da wata doka akan abin da ya shafi faɗan daba, to ya kamata ya kasance al'ummomin da suke cikin tasku sakamakon wannan faɗan dabar a ɗauko shugabanninsu waɗanda sun ga abin da yake faruwa kuma suna da kunnuwa, kuma watakila da 'ya'yansu ne da jikokinsu ko kuma da ƙannensu da waɗanda suka sani suke aiwatar da wannan abin, domin a zauna da su a tambaye su. Akwai abubuwa da yake faruwa da wani lokacin idan kana so ka magance abu, kai yadda kake kallon shi daban da kuma wanda yake cikin matsalar da ke kallon shi daban. Kai tunaninka in kai kaza kai kaza zaka magance abin, to amma shi wanda yake cikin matsalar ya san cewa ba wannan ba ne ya haddasa matsalar. Saboda dalilin haka yasa kana buƙatar ka tuntuɓi mutum ya kake tunanin za a magance maka matsala kafin ka kawo irin naka tunanin, tunda kai ba a cikinsa kake ba, zai wahala ko da tunaninka ne ko kuma ka yi irin naka tunanin sai kaga an samu matsala ta yadda ba shi ne zai warware wannan matsalar ba.
Nan masu daga nan mita 94.1 kai da sauran mu cikin wannan shiri na Kano mu zauna lafiya, wanda Action Aid suka ɗaukar nan muku a kowane mako a lokaci makamancin wannan, wanda wannan mako tare da Aliyu Ahmad Daneji, malami a kwalejin fasaha da gidan jihar Kano, wanda kuma kun ji bayanan da ya mana na in an tashi gwamnati ta kafa ko ta samar da irin wasu tsare-tsare da su yaƙi abin shafi tsaurin ra'ayi ko ta'addanci, yadda ya kamaci a shigo da al'ummar da abin ya shafa, yadda za a samu amsoshi musamman yadda za a magance wannan abin yadda ya kamata da sauransu. Kuma za mu buɗe layin ma ɗan ɗauki masu sauraro abin kuma ƙara da malam shi ma ƙarƙari mana a cikin shirin, wanda layukan da za a kira mu shine 02064460758 da kuma 02064460958 da kuma 02064460957 sune layukan da za a iya samun mu. Malam, kafin mu ji ga masu sauraro, wani zai ce kamar an tashi magance wasu matsaloli musamman na mas'ala ta tsaro, gwamnatocin jihohi ya kamata a fara bawa su fara aiwata kuma a tarayya. Amma bari mu ɗauki wannan layi kafin mu ji amsa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am, muna jinka. Muna tare da to Malam Muhammadu, akwai gudunmawa? Amin, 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 amin. Yau mana amsa tambayar da.
Yau wato shi magance abubuwa ko kuma yadda ake tunkara al'amura, musamman abin da ya shafi tsaro da kuma komai, yana da kyau mutane su ringa gane peculiarities in communities su. Ma'ana yana da kyau ka fahimci ya al'umma ka take, ya tsarin ta yake.
Kafin ka zo da irin naka wato solution din ko kuma hanya mafita din da zaka iya kawo. Zai iya yiwuwa abin da ka hango akan wani yayi amfani a wasu ƙasar ko a wasu communities ko a wasu al'ummar. Idan ka ce zaka yi direct copy ko kuma zaka kwaikwaya ka kawo shi cikin al'ummar ka, ba lallai ka samu sakamakon da su suka samu ba. To idan muna magana akan cewa tsarin wato wanzar da zaman lafiya ko kawo hanyoyin da za su magance tashe-tashen hankula, ni ina da fahimta cewar ya kamata a ce a kowane mataki na tarayya, na jiha da kuma local level, ma'ana suna al'umma, kowa yana da rawar takawa. Ma mafi inganci shine ya kasance daga tushen abu aka magance shi. Duk yadda gwamnatin tarayya ta so ta ba da irin nata wato gudunmawar, kai tsaye ba za ta iya warware wannan matsalolin ba ba tare da gudunmawa ta gwamnatin jiha ba da gwamnatin ƙananan hukumomi da kuma su al'ummar unguwanni waɗanda su ne suke zama kusa da waɗanda suka fi yin wannan harkokin. Saboda haka ina kallon cewa wajibi ne a samu kyakkyawan abin da Bature ke kira synergy, wato haɗin gwiwa, da kuma a gwamnatin tarayya shine abin da ake kira intelligence gathering, ma'ana samun bayanan sirri, wanda ita tafi ƙarfi wajen wannan. Gwamnati tana da ido, tana da kunne. Wato yadda aka tsara gwamnati, waɗanda suka wato da tsari ko kuma wanda suke da ilimi na siyasa da yadda gwamnati take wakana sun san gwamnati wata aba ce yadda idan an yi ta yadda ta kamata zai wahala aiwatar da wani abu ya kasance ya kubce wa idanta ko ya kubce wa kunnanta, saboda akwai tsare-tsare masu ƙarfi. Muna gani a ƙasashen duniya yadda mutum zai shige, wato mutane suna shirya wani abu wanda su a iya tunanin su cewa ba wanda yake sani, amma insha Allah za ka ga wasu ƙasashe da yawa wanda suke da ƙarfin intelligence gathering, wato samun bayanan sirri, za a iya samun wannan bayanan kuma a magance abin kafin su kai ga ɗaukar wani mummunan mataki akan al'umma.
Amma wani mutum mai zama da kusan akwai kamar tsari na mutum private individual, ɗan ƙasa kawai wanda bai da matsayi, zai iya rubuta wa gwamnati wani abu da yake ganin zai kawo maslaha, ya bayar kawai kai majalisa kuma ya zama doka.
Ƙwarai ko, ai ita tsari na gudanar da shugabanci in yana tafiya yadda ya kamata, kowane ɗan ƙasa yana da damar da zai interacting, ya mu'amala da gwamnatinsa. Sai dai kawai muna buƙatar mu san akwai kyakkyawan shiri ko kyakkyawan tsari yadda zaka iya mu'amala, ko kuma kamar misali gwamna ne, kana da damar da zaka nemi ganin gwamna ko ka nemi ganin shugaban ƙasa. Muna buƙatar ƙara wayewa akan yadda abubuwa, sannan kuma mu tsaftace zukatanmu su kansu daga ɓangaren shi gwamnatin kenan, ya kasance ba abu a fefa yake ba ko kuma ba abu a magana yake ba. A zo a ce maka kana da dama da zaka ga shugaban kasa ko ka rubuta wa shugaban kasa wasiƙa ko kuma ka rubuta wa gwamna, amma ya kasance kawai zance ne. A duk lokacin da kai hoɓɓasa domin kai hakan, zai kasance baka samu wato nasarar yin hakan ba. Wannan zai dakushe gwiwar mutane da yawa. In na ga cewa ka yi hoɓɓasa ko ka yi rubutu amma ba a baka ma acknowledgement, ma'ana ba a nuna maka cewa an karɓa ba ma.
To ni idan za a duba yiwuwar aiwatar da abin da ka
shawarwari. Kaga ni abokinka, idan har na ga haka, so ko da ina da wata idea ko wani abu da zai taimaka wa gwamnati, hakan zai karya min gwiwa ƙwarai da gaske ta yadda zai wahala in aiwatar.
Na akwai wanda ya kusa ko bari ƙara ga musu layin namu 02064460958. Akwai wanda ya ce cewa tambayarsa ga malam shine, me yasa gwamnati ba ta yin dokoki akan kafafen musamman irin TikTok, Facebook da makamantansu, duba da yadda ake abubuwan da ba su dace ba? Sako daga Abban Muhibbat daga karamar hukumar Wudil. Don kara da wallahi ɗaya sai mu.